Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban littafinmu mai suna Zawarci, wanda Hamisu Sadauki ta wallafa. To ai na farka, cewar Mamu tana mai tashi zaune haɗi da hararar Sakinatu. Da ɗan sauri ya miƙe yana tambayar jikinta. Ka kira likita ya cire mun ƙarin ruwan nan sai mu wuce gidan, tunda uwarka ba za ta barin ka cikin salama ba, cewar Mamu. A zafafe Abbas ya fito don kiran likita. Duk tsiyarki dai ba za ki iya canza ma tuwo suna ba. Abbas ɗana ne ba naki ba, don haka ni ke da iko da shi ba ke ba. Kuma wannan shegiyar taki sai ta san ni ta caka da cokali, sai na shayar da ke mamaki. Da wani mugun sauri Sakinatu ta je gaban Mamu ta tsuguna ta ce, don girman Allah Mamu ki yi haƙuri. Ma'ida yarinya ce ba ta da wayo, ko me za ki yi to ki yi min, amma kar ki taɓa ‘yata. Ta ƙarashe maganar hawaye na zubo mata saboda zuwa yanzu ta yarda Mamu muguwa ce. Kafin ta kai gaba ta amsa Abbas ya shigo shi da likita ya ce, sai kin yi kwana 3 sannan za mu sallame ki. To ka sanar da uwarmu wadda ta matsa mu je gida, Mamu ta faɗa a zuciye tana hararen Sakinatu. Likitan ya yi murmushi ya ce, yanzu yadda za a yi sai ka nemo wacce za ta zauna da mama, amma gaskiya ba za mu sallame ta ba yau. Sai ya yi wa Mamu allurar bacci. Duk yadda masifa ke cinta haka ta haƙura saboda ƙarfin allurar. Shi kuwa Abbas gwaggonsa ya kira wacce kenan da Magaram ita ke bi ma Mamu. Babu jimawa kuwa ta zo, ya ja matarsa zuwa gida cike da zallar soyayya suka gamsar da junansu. Safinat tun bayan da kowa ya watse aka bar su ita da Gwaggo Habiba, sai ta nutsu sosai kafin ta ce, Gwaggo ni kam ɗazu wani abin mamaki ya faru, maciji na gani ya naɗe baby girl ɗin nan, yana ihu ya ɓace kamar aljani. Gwaggo Habiba ta yi murmushi ta ce, karki wani ji tsoro, sannan ina so ki kwantar da hankalinki, duk wani abu da zaki gani ki yi shiru da bakinki. Duk kusan 'yan biyu suna da wannan baiwar, to ke macen ke da shi, don haka ki shirya ganin abubuwa iri-iri, wasu na tsoro wasu kuma na almara. Safinat ta ja wani numfashi kafin ta ce, to Allah cire min tsoron. Bata ida rufe bakinta ba hasken ɗakin ya ɗauke, duhu ya turnuƙe shi, kai ka ce dare ya tsala. Duka tsit suka yi babu wanda ya ce wani abu, sai kukan jaririya da ya soma tashi sannu a hankali tsawon minti 2 kafin ta yi shiru. Hasken ɗakin na dawowa. Safinatu da Gwaggo Habiba suka yi ‘yar rige-rigen ɗaukar bebin. Duk suka yi tsaye suna kallon yadda goshinta ke fitar da wani haske yana ƙyalli a gaban idonsu ya ɗauke, sai ga shatin haƙoran maciji ya bayyana. Raɗau Safinatu ta kai hannu ta shafe wurin sai kuma ya ɓace. Ta ja ajiyar zuciya tana mai ɗaukar jaririyar ta soma shayar da ita. Dadi ya yi sallama ya shigo, duk suka gaishe shi kafin a bashi babies ɗin. Ya gani sosai ya yi musu addu'a sannan ya fita. Haka suka ci gaba da yin hirarsu har dare ya tsala. Duk sun yi shirin bacci za su kwanta, amma ita baby kamar ɗiyar aljanu ta ƙi baccin, sai ma wani kuka-kuka da take yi. Safinatu ki bata abincin ta mana, Gwaggo Habiba ta faɗa tana shirin tashi ta kunna wuta. Ina ta ƙoƙarin bata ta ƙi karɓa, cewar Safinat. Kusa da ita ta zauna tana shirin ɗaukar bebin, sai ta lura da yadda hannunta na hagu ke fitar da wani zane mai hasken wuta kamar ta murhu. Wani irin murmushi ne ya suɓuce wa Gwaggo Habiba ba tare da ta shirya ba, cike da murna ta janyo hannun jaririyar ta riƙe hannu a hankali har zanen ya fito. Raɗam letter M ta fito, sai a lokacin kuma jaririyar ta yi shiru sai ajiyar zuciya da take saukewa. A ɗan ruɗe Safinatu ta ce, Gwaggo menene wannan kuma? Sam Gwaggo Habiba bata amsa ba, sai safar hannu da ta je ta binciko cikin kayansu ta saka wa hannun mai zane. Daga yau kar ki ƙara barin hannunta a buɗe, ki dinga saka mata safar hannu. Gwaggo ina tambayar ki menene baki bani amsa ba. Alama ce ta properties and prophecy. Da yawan 'yan baiwa tana soma aiki ne in sun kai shekara 18, amma ke yarinyar ki tun farkon durowarta duniya tata baiwar ta fara aiki. Ta ceci ɗan uwanta sannan kuma ta ceci ƙawarki Sakina.
Ba don ta fahimci zancen da kyau ba ta ce, "Me ya samu Kinat ɗin?" An yi mata ajiya cikin ruhinta ta yadda Expert zai samu damar yin yadda ya so da gangar jikinta har ya cutar da ita. Ya aka yi kika sani to? Safinatu, yi bacci, in lokacin fahimtar ki yayi babu buƙatar ki yi tambaya. Da wannan duk suka yi bacci. Safinatu na tsaka da yin mafarki akan goben 'yarta, Gwaggo Habiba ta tashe ta daga bacci. "Ruwan wankan ki na can toilet tsakar gida, ki je ki yi wankan sabulu kafin na zo na gasa miki jikinki da towel." Ta yi miƙa ta tashi a gajiye saboda kwana dare ta yi tana shayarwa, sai da ta ɗauki wani zani da hijab sannan ta fita ta bar Gwaggo Habiba za ta yi wa twins wanka. Sakinatu na fitowa suka yi kicibis da Gwaggo Hajara, ta gaishe ta sannan ta wuce toilet. Ita kuwa tsabar mugunta ya sa ta koma ɗakinta ta yi shirin mugunta. Yau ma siffar tsakaka ta ɗauka ta yi tsinke can toilet inda Safinatu ke wanka tuntuni. Daga can saman katanga Gwaggo Hajara ke ƙarewa surar Safinatu kallo. Cikin salon mugunta ta mayar da harshenta dogo wanda ta zuro shi tun daga can sama har ƙasa yana taɓa tiles. Safinatu ta yi wani ihu wanda bai sauka ko ina ba sai cikin kunnen 'yarta jaririya. Kwat! Gwaggo Hajara ta faɗo cikin ƙatuwar robar tafasasshen ruwan zafin. Da wani mugun sauri Safinatu ta yi tsalle ta koma jikin ƙofa tana kyarma, idon ta ƙur cikin robar wacce tsakakar ke ta ƙoƙarin fitowa daga ruwan. Ganin ta soma yin girma sosai ya sa Safinatu ta buɗe sakatar toilet ɗin. Zani a hannu ta fito. Allah ya yi sa'a babu kowa a tsakar gidan. Da ƙyar ta yi ɗaurin ƙirji kafin ta nufi can ciki da gudu. "Ke, lafiyarki?" Gwaggo Habiba ta yi tambayar. Peanut ta dafe gefen zuciyarta da yake mugun bugawa ta ce, "Tsaka, tsaka ta ce ta faɗa cikin ruwan da nake wanka. Shine kike wannan hakin? Kai, Allah ya shirya min ke, ban san lokacin da zaki girma ba." Gwaggo, ba normal tsakaka da kika sani ba ce, wannan ƙatuwa ce, inda kin ga yadda harshen ta ke da tsayi ya fi famfo fa. Shiru Gwaggo Habiba ta yi tana kallon baby girl ɗin, don kuwa a gaban idonta da tana yi mata wanka wani mugun haske ya fito goshinta tamkar an jefa kibiya. "Allah ni dai ba zan sake shiga toilet ɗin waje ba, ƙila ma aljani ne." Muryar Safinatu ta katse mata ɗan guntun tunaninta. "Bari na je na gani," cewar Gwaggo Habiba kafin ta miƙe ta fito zuwa toilet ɗin tsakar gida. Tun kafin ta ƙarasa ciki take jin nishin wahala. Ido huɗu suka yi da Gwaggo Hajara, wacce zuwa yanzu tuni ta galabaita, ta yi wani tsamo-tsamo cikin ruwan zafin ta kasa fita. Gwaggo Habiba ta yi wani murmushi tana kallon yadda ruwan suka yi baƙi, tsabar yadda mugunta da ta shiryo ma Safinatu ba ƙarama ba ce. Ƙarshen alawa ƙasa, yanzu wa gari ya waya. Shi daman ramin mugunta an ce ka gina gajere, in kuma ka gina dogo kai za ka faɗa. Ai wallahi ba zan taimaka miki ba, sai dai ki dawwama a ruwan zafin nan. In kuma kin ga na taɓa robar nan, to wallahi cikin masai ne zan zubar da ku ke da ruwa. Gwaggo Habiba ta faɗa tana wani murmushin jin daɗi. Kamar daga sama tsakaka ta soma magana wacce ta kasance Gwaggo Hajara. "Ki taimaka min Habiba, na yi miki alƙawarin daga yau na zubar da makaman yaƙi." Kar ma ki zubar, ki yi ta riƙon su har sai Mahadi ya bayyana. Ba dai maita ita ce jarin ki ba, ki ci gaba da yi, wata rana mutuwar ki zaki ci. Tana gama faɗar haka ta fito daga toilet ɗin, sai kuma ta tuna duk wanda ya mutu a ruwa yayi shahada. Da sauri ta koma ba tare da ta ce komai ba, ta ɗauko robar ta fito da ita tsakar gida tare da juye ruwan ga ƙasa. Tamkar acid haka turɓayar ta soma yin bori tana fitar da kumfa tsabar bala'in da ke tattare da ruwan. A kunyata Gwaggo Hajara tsakaka ta soma jan jiki ta nufi hanyar ɗaki. Ita kuwa Gwaggo Habiba ji ta yi tamkar ta sa ƙafa ta laɓe shegiya kowa ya huta. Tana komawa ciki ta ce wa Safinatu, "Ki shiga toilet to kafin na juya ruwan yi miki wankan." Sai kuma ta fita ta ciko ƙaton botiki da ruwan zafi da ɗan ƙaramin tawul ta soma yi wa Safinatu wankan jego. Ita kuwa tana ihu kamar wata ƙaramar yarinya. Macijin jiya ne ya sake bayyana a jikin macen yana wani naɗe jikinta. Ita kuma ta buɗe ido taram tana kallonsa kamar mai wayo. Tsawon lokaci ya ɗauka tare da ita yana yi mata wasa kafin bacin jin motsin su Safinatu za su fito. Gefen gado ta zauna ta soma shayar da yaran kafin ta kimtsa cikin riga da zani. Sai da Gwaggo Habiba ta gama wanka ita ma ta fito ta shirya, sannan ta je ta kawo musu abinci suka ci. Daga nan suka wuce asibiti bayan sun karɓi kuɗi wurin Daɗi. Lafiyarta da babies aka duba kafin su dawo gida. Tuni Kuma 'yan barka suka fara zuwa, in waɗannan suka fita wasu sai su shigo. Tana rungume jikin Abbas ta ce, "Yau tana ɗaya daga cikin ranakun ovulation ɗina, yau na gama period." Cikin tsokana ya ce, "Period ɗin ɗaya rana?" Ta ja hancinsa ta ce, "Ina dai ji, inda ina jimawa kafin ta ɗauke ai da yanzu baka kasance da ni ba, don jiya ne na ganta." Ya gyara mata kwanciya kan ƙirjin nasa yana mai cewa, "Kinat, don Allah ki dinga bin mamu a hankali, kin san ta tsufa, bana so kina yin abin da zai ɓata ranta, ki guji ɓata mata don farin ciki na. Ina yi miki wani mugun so ne wanda na san ke ko rabin shi baki yi min." "To insha Allah na yi ma alƙawarin zan kiyaye, ai Ma'idar ma an tafi da ita." "A'a, za ta dawo, sanin kanki ne yadda nake mugun santa, ba zan iya yin nisa da ita ba." Wani daɗi ne ya lulluɓe zuciyar Sakinat, ita ce shaida akan son da yake yi wa ‘yarta, duk da ta fito ba ta hanyar aure ba, za ta iya cewa halalcin bai nuna mata ƙyama ba ne ya ɗugunzuma ta ga aurensa, soyayyarsa ma bata jima da samun gurbi a zuciyarta ba. "Ina son ki Kinat," furucinsa ya katse mata tunani, ta yi murmushi mai ɗan sauti ta ce, "Na gode." "Ke ba za ki faɗa kina so na ba Kinat? Sai yaushe zan ji furucin so daga bakinki?" Ta lakace masa hanci ta ce, "Sai ranar da na haifo ma kyakkyawan prince mai kama da kai." Sai kuma ta miƙe ta je ta shiga toilet, shawa ta sakarwa kanta tana tunanin saurayinta mahaifin Ma'ida. Ruwan hawayenta haɗi da na famfo suka haɗu wuri ɗaya suna zuba. Daga bayanta ta ji an rungume ta, da sauri ta juyo suna fuskantar juna, kallo guda ya yi mata ya hango damuwa a shimfiɗe a ƙwayar idonta, zuciyarsa kuma ta basa ta yi kuka. Bai tsaya tambayar ta ba, ya ɗora bakinsa kan nata. A wannan rana kuma a daidai lokacin nan Abbas ya shayar da ita zumar ƙauna mai haɗi da yayyafin kalaman soyayya masu nuni da sadaukarwa. Ba tare da ta shirya ba ta ce, "I love you, Abbas." Numfashinsa ne ya kusan tsayawa tsabar murna da farin ciki, kamar wani ƙaramin yaro ya soma yi mata kuka saboda kawai ta ce tana son sa. Shi ya yi musu wanka ya shirya su a ranar gida, ya ja su sallah har ta isha'i. Bayan sun sallame sun yi dogayen addu'o'i, ya dube ta da kyau ya ce, "Kinat, fatan bayan tafiya ta duk salloli kin yi su kan lokaci kuma kin tsare su." Da sauri ta sinne kai ba tare da ta ba sa amsa ba. Yatsun ƙafarta ya soma ja mata tare da soma yi mata nasihar da ya saba game da mai wasa da sallah. A ƙarshe yake cewa, "In kuma na ga kin ƙi, zan kawo miki ƙanwa ustaziya." A shagwaɓe ta faɗa jikinsa ta ce, "To ai ina yi ko?" "Kina yi ko za ki dinga yi? Duk biyun. Ba za ka koma asibitin ba? Tare za mu koma, tashi ki shirya." Da to ta amsa kafin ta canza kaya suka fito, sai da ya tsaya ya siya musu fruit sannan suka isa asibitin. Da sallama suka shiga ɗakin, Gwaggo Rama ce ta amsa yayin da Mamu ta juya musu baya. Tana jin wani irin baƙin ciki ya turnuƙe ta saboda a yadda ta gansu cikin farin ciki suna nishaɗi ta san sun keɓe da junansu. Abbas ya ƙarasa yana mai cewa, "Mamu, ya jikin naki? Ka damu da ni ne ka sa ƙafa ka yi tafiyar ka? Wato Abbas matarka ta fi ni ko?" Ta faɗa cike da masifa tana juyowa. "Ki yi haƙuri Mamu, Allah dai ya baki lafiya," ya faɗa kansa a ƙasa. Tsabar fitina ta Mamu sai cewa ta yi, "Ina wake na?" Abbas ya ɗago da sauri yana kallon ta yana mai cewa, "Wane irin wake kuma Mamu yanzu da daren nan? Ga ayaba nan da lemo da apple na siyo. Na yi da kai na ce ka siyo? Ita waccan abar ai ita san wake nake ci, me yasa bata dafo ba?" "Yi haƙuri Mamu, gobe sai a dafa." Bai rufe baki ba Mamu ta saka kuka. Ta ci gaba da cewa, "To shikenan, tunda mata ta fi uwa." Da mugun sauri Sakina ta ce, "Bari na koma gida sai na dafo mata." Abbas ya ce, "To ki sauri." Ta yi tunanin zai kai ta amma sai kuɗin ɗan sauri ya bata. Tana zaune tana hawaye har suka iso gida ta biya shi kuɗin kafin ta wuce ciki. A gaggauce ta soma aikin tana mita, an yi tsohuwa kamar mayya kullum wake, yanzu nan in ban wanke shi ba sai ta sani. Ta ja tsaki tana dirje waken, amma jin ita ma an ja mata tsaki ya sa ta zabura tana dube-dube, sai dai babu kowa. Watsar da tunaninta ta yi ta ci gaba da aikinta. Wani tsakin ta kuma ji sannan ana maganganu ƙasa-ƙasa, gabanta ya faɗi jin tamkar ana tafiya cikin falo. Tana shirin fitowa aka ɗauke wuta. Lalibe ta soma yi cikin duhu ko Allah ya sa ta ɗauko wayarta, ta kuwa yi sa'a ta samu jakarta. Hannunta har rawa yake ta zuge zip ta ciro wayarta, sai ta ga sauran ƙiris batirin ya mutu, alhalin a cike ta barta. Tana ƙoƙarin ganin ta kunna fitilar ta ji tamkar saukar huci kusa da ita. Ta wani juyo da sauri inda take jin abin tare da haska.
Hasken sikirin, babu kowa sai kafafun kofato da ta yi arba da su, babu kuma gangar jiki. Babu shiri Sakinatu ta saki wayar ta arta a guje, sai dai ta nemi ƙofar fita ta rasa saboda mugun duhun da ya mamaye gidan baki ɗaya. Cikin ƙanƙanin lokaci duk ta firgice, da ƙyar ta iya samu ta fito tsakar gida da lalube, zuciyarta sai ƙara tsananta gudu. Waige-waige ta fara sai ta ga ashe kaf unguwar ne babu wuta. Bata gama daidaita numfashinta ba, wata baƙar mage baƙa ƙirin ta soma yin kuka miyau miyau, kukanta duk ya cika gidan. Ta ɗaga kai da ƙyar ta dubi inda sautin kukan ke fitowa. Ido huɗu suka yi da magen wacce hasken idonta yake kamar na lantarki sai canza kala suke. A hankali ta sauko daga katangar ta soma nufo inda Sakinatu ke tsaye da gajiyayyun ƙafafunta. Allah ya gani bata wani bawa karatun addini muhimmanci ba, dukkan lokacinta da hazaƙarta ta zuba su ne a harkar boko. Wannan yasa bata iya wasu addu'o'i ba. A hankali yanzu take tsaye, ta yarda kuma ta aminta rayuwarta na cikin haɗari. Tabbas ta san wannan magen ba normal bace, muguwa ce, cutar da ita ta zo yi. Tana dab da ta kawo kusa da ita ta samu bakinta na furta la haula wala quwwata illa billah. Magen ta wani ci birki tana mai canza salon kukan zuwa na jarirai, amma sam Sakinatu bata yi gigin yin shiru da bakinta ba, sai ma ƙaimi da ta ƙara wurin maimaita addu'ar. A gaban idonta magen ta soma mayar da idonta kamar na mutane kafin ta ruga guje ta yi tsalle ɗaya ta haye katanga. Daidai nan kuma aka maido da wuta, yaran unguwa suka hau ihun murna. Sakinatu ta ja ajiyar zuciya tana mai yin hamdala ga Ubangiji, bakinta bai gushe ba yana ta furta la haula wala quwwata illa billah. A haka ta koma can ciki, gas ɗin ta kashe saboda muguwar gajiya da ta saukar mata wacce bata san dalili ba. Wayarta ta ɗauka, Allah ya yi sa'a babu abin da ya same ta. Abun mamaki kuma yanzu cajin wayar a cike yake, saɓanin ɗazu da aka nuna mata ta kusa mutuwa. Lambar Nafisa ta kira, tana ɗauka babu wani tsayawa gaisuwa ta ce, "Nafi, ki turo min karatun nan da kike saurare don Allah duk dare. Anti Sakina, lafiyar ki kuwa? Ki turo min karatun dai don Allah, ina son saurare." "Ok to, bari na da data yanzu zan tura miki." "Yauwa, ina jira," ta faɗa tare da kashe kiran. Ita ma datar ta kunna, babu jimawa kuwa karatun ya shigo. Suratul Baƙara ce ta tura mata, sai Yasin. Tamkar abin tsiya network ɗin ya ɗauke ɗif, ko ɗaya babu wanda ya buɗe. Juyin duniya ta yi amma sun ƙi buɗewa. Har wayar ta kashe ta kunna amma network ɗin ya ƙi yi. Cike da damuwa ta sake kiran wayar ƙanwarta, ta ɗauka sai ta rasa abin da za ta ce mata. Kawai ta fashe da kuka. Daga can ɓangaren Nafisa ta ce, "Subhanallahi Anti Sakina, don Allah me ke faruwa, me ke damun ki?" Cikin muryar kuka take cewa, "Nafisa, tsoro nake ji, a tsorace nake ji, nake kamar ba ni ɗaya ba ce cikin gidan nan. Tamkar ina ta kasa ida maganar saboda motsin da ta gani ana yi can cikin labule, wanda ta tabbata kuma ba ɓera ne ba saboda girman halittar. Ihu ta fasa ganin ƙatuwar gafiya ta faɗo tim da ƙasa, yayin da kuma wata ta biyu ita ma ta sake fitowa a guje ya kama waccan wacce ta faɗo a gaban idonta, suka soma faɗa suna cizon junansu. Babu shiri Sakinatu ta haye daram kan bed tana kuka. Nafisa jin haka ta zura hijab ta fito, ko mamarta bata sanar ma ba. Ta fito ta samu ɗan sahu, Allah ya yi sa'a ba wani nisa ne sosai tsakaninsu ba. Da gudu ta shigo gidan tana ambaton sunan Allah. Daidai nan gafiyoyin suka yi ɓatan dabo. Nafisa ta je ta rungume ‘yar uwarta wacce da a ce tana da cutar asma da tuni numfashinta ya fita. "Yi shiru don Allah, ya isa, yi min bayani me ke faruwa, ina Abbas ɗin?" "Yana asibiti wurin Mamu, na dawo na dafa mata wake da shinkafa ne, shine ake ta firgita ni." Nan ta kwashe duk abin da ya faru ta shaida wa ƙanwarta. Nafisa ta ja dogon numfashi bayan ta saurare ta sannan ta ce, "Wannan duk shirin miyagu ne, shi yasa a kullum ake son bawa ya keɓe wani lokaci don nema wa kansa kariyar ruhi da gangar jiki, ba wai gyaran duniyar ka ba kawai. Ni wallahi na fara zargin Mamu ɗin nan, kina dai ganin yadda Ma'ida ta caka mata cokali, da dukkan alamu ta hango abin da idanunmu ba su gani. In ba masifa ba cikin daren nan zaki dafa mata wake kamar mayya, ke kila ma ita ce. Tashi mu je ki yi alwala, ai zama bai ganki ba, tunda kin ji kin gani aure inda ba a ƙaunar ki." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Ya